Aka nuna mun wani ɗan bidiyo haka, wani mawaƙi ana mishi nasiha ne ko akan abin da yake ba kyau, sai yake cewa to don me za a kawo mishi manzan Allah a cikin sana'arsa? Na ce sana'a ai ta mutu. Ai wannan furucin idan bai gaggauta tuba zuwa ga Allah ba, wallahi ya ɓata rayuwarsa gaba ɗayanta. Ka ce ma annabi me zai sa a kawo maka manzan Allah cikin sana'arka? Sana'ar banza. Ai sana'ar da ba annabi a cikinta sana'ar asara ce. To wannan furucin ba wadda zai ma annabi ita ya zauna lafiya, wallahi sai in ya gaggauta tuba da dukufa wajen neman gafaran Allah. Ai annabi ya wuci komiye a duniya ka ce me yasa za a kawo maka shi? Shi ai rahama ce gaba ɗaya. Duk inda ba annabi ba rahama abun. Shi fa manzan Allah, ka dubi yadda Allah ke kimanta manzan Allah, ka duba matsayin manzan Allah. Suna kawai suna, Allah bayi kama sunansa in zai yi magana da shi, ya ce mishi Muhammadu baya kama. Ya kuma ce a cikin hadisi, ragima an rajulin zikirta inda hu falam yusalli alayhi. Annabi ya ce Allah wadaran wadda aka ambace ni a gunsa bai mun salati ba. Mala'ika Jibril ya ce wa annabi Allah wadaran wadda aka ambace ka a gunsa bai maka salati ba. Shi fa in an ambace shi dole ka mai salati. Idan ka ga Allah ya kama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to zai ba da wani labari ne a kansa, amma ba wai zai yi magana da shi. Inda zai yi magana da shi ne sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Amma ba za ka ji an ce mishi ya Muhammadu ba.